Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baraka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kowace al'umma tana da sabubba da za su kawo rarrabuwar kai, wanda maƙiya al'ummar shi suke amfani da shi domin su ruguza wannan al'umma. A tarihin musulunci babu abin da ya tayar ma da wato maƙiya addini, maƙiya gaskiya, masu gaba da alheri, su ne Yahudawa, irin haɗuwar kan musulmi. Sun kasance shekaru masu dama suna zaune cikin Larabawan Madina, wanda suke da manyan ƙabilu guda biyu, ƙabilar Aus da Khazraj. Sun kasance suna raba kansu, suna ta yaƙi da juna, suna neman taimakon ɗaya daga cikinsu, suna kashe kawukansu, suka sun zamanto suna kallonsu, suna ruguza kansu da kansu. To ya zamanto wannan ita ce al'adar maƙiya Allah. Yayin da musulunci ya zo, suka haɗu Ausu da Khazraj suka wayi gari kamar 'yan uwan juna, kamar yadda Allah ya ambata ya bayyana wannan a cikin ayar nan ta suratu Ali Imran da muka ambata. Wannan abu ya jefa baƙin ciki da ƙunci da ƙyashi da hikidu a cikin zukatan maƙiya addinin Allah. Saboda haka wataran suna zaune suka sami yara masu kyakkyawan murya, haziƙai wajen hadda, suka je suka rinka rera waƙar yaƙi na yaban waɗanda suka yi bajinta a yaƙin da aka yi a jahiliya na kowanne daga cikin ɓangara. Idan suka soma rera waƙoƙin Aus, sai 'yan Aus sai su bi su ana yi, sai su koma su kama na Khazraj, sai 'yan Khazraj su ma su rinka rerawa. Wannan ya tayar da asabiya, ya tayar da fushi, ya tunatar da su abin da suke a kai na gaba. Sai suka ce a je a fidda raini. Aka ɗauki makamai, aka fita wajen gari, ana ƙoƙarin yin sahu za a yi yaƙi. Aka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya ce yanzu ina cikin kanunku, yanzu ba kuna gefen wuta ba, Allah ya tsirar da ku, kun kasance maƙiya juna, Allah ya haɗa zukatanku, kuka wayi gari kamar ƴan uwan juna, ina cikinku za ku yi wannan. Ya ce ku bar wannan mummunar da'awa, ɗoyi gare ta, ita ce wato da'awar jahiliya, asabiya ga ƙabila. To a koyaushe maƙiya addinin musulunci ƙoƙarin da suke yi kenan, su sun ɗinke ɓarka tsakaninsu, sun haɗa al'ummomi daban-daban a tsakankaninsu, amma musulmi suna ƙoƙari su raba kansu. Duk wanda yake bibiyar kafofin sada zumunta da kuma hatta abu ya kai irin gidajen kallo yanzu, zai ji, zai san irin barazanar da muke fuskanta a cikin wannan al'umma na ƙoƙarin tayar da tashin hankali da ƙiyayyar juna da gaba da abin da zai kai ya zuwa ga yaƙi tsakanin abin da suke cewa Hausawa da Fulani. Ana cewa Fulani sun yi amfani da musulunci ne sun danne Hausawa, kuma yawancin waɗanda suke yaya wannan gabaki ɗayansu arna ne. Suna amfani da sunan Hausawa amma su ba Hausawa ba ne. Kuma shiri ne wanda aka yi gagarumi domin irin fitinar da aka yi a Rwanda da Burundi tsakanin Hutu da Tutsi, da tsakaninsu aka kashe miliyoyin mutane, so suke sai ya zamanto ɗan ƙanƙani akan abin da suke so su haifar a wannan ƙasa tamu mai albarka. Albarkacin addinin musulunci, albarkacin riƙo da addinin musulunci, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai ba su nasara ba. Don haka mu farga da wannan kaidi da ake. Ta ya za ka kawo bambanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani? Babu wani Bahaushe face akwai cikin jinin Fulani tare da shi. Ba wani Bafulatani face akwai jinin Hausawa tare da shi. Kai mun san wannan gari namu nawa ne waɗanda suke asalinsu bare-bari ne, babu wani abu na alamar barbanci tare da su, Sun zame Hausawa. Yarabawa ne sun zo sun zauna a garuruwanmu, babu wani alamar da za ka ce wannan Bayarabe ne. Nufawa ne sun zo sun zauna a cikin wannan al'umma, ba wani abin da zai nuna maka cewa su Nufawa ne. Haka wannan al'umma ta ɗinke, kuma albarkacin wanda suka sanya shi shine ramzi, shine alamar da suke zuguguta wannan ƙabilanci, shine Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. Albarkacin abin da ya yi na jihadi, ya haɗa kan al'umma a ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da tajdidin addinin musulunci, da raya sunna, da rusa bid'a, da watsar da shirka. Albarkar abin da ya yi, aka samu wannan haɗin kai da ɗinkewa a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Arewacinta musamman ya ƙetare har kogin Kwara, ya ƙetare har iyakar Najeriya, ya shiga cikin Nijar da ɓangarori na Benin. Duk wannan aka zamanto al'umma ɗaya ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ba waɗansu ne suke jagorancin watsa wannan al'amari ba, da jefa da sanya rarraba da sunan samar da sunan dawo da 'yancin Hausawa, illa waɗanda suke 'yan mishan, wanda tun zuwansu wannan ƙasa ƙoƙarin da suke yi shine su raba kan wannan al'umma ta ɓangaren ƙabilanci. Babu wani wanda yake zai yi alfahari da maguzanci don cewar maguzanci shine asalin Bahaushe. Babu wani Bahaushe da zai alfahari da maguzanci, kamar yadda babu musulmi da zai alfahari da jahiliya. To amma ta yaya za a yi wani ya zo ya ce maka kai amfani da ka rinka alfahari da maguzanci da barbushe da tsumburbura da sauran abubuwan shirka, wai kai alfahari da su, ka yaƙi waɗanda suka zo suka gusar da wannan akan cewa ƙabilanci suka yi? Wanda duk suke wannan sun ɗauki tafarkin Yahudawa ne magabatansu, wanda suka yi ƙoƙarin su kawo fitina tsakanin Al'aus wal Khazraj. Ku kiyaye su, su ne maƙiya addinin musulunci, su ne maƙiyanmu ba waɗansu ba. Allah ta'ala ya ce humul aduwwu fahdharhum qatalahumullah anna yufakun. Su ne maƙiya ba waɗansunsu ba. Allah ya tsine musu albarka. Ta yaya za a yaya suke gushewa ga barin gaskiya? Saboda haka da tsinuwar Alƙur'ani muke tsine musu albarka. Allah ya tsine musu albarka da wannan mummunan niyya da suka yi, kuma kar Allah maɗaukakin sarki ya sa ƙoƙarinsu ya bayyana. Amma dole mu zamanto a cikin tanadi, a cikin shiri, mu faɗaka, mu zamanto mun kiyaye maƙiyanmu. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum, ya ku waɗanda kuka yi imani, wato ku kashejin kawukanku, wato ku kiyaye kawukanku daga sharri wanda ake tanadan muku. Hakika ana tanadan mana mummunan sharri, amma Allah maɗaukakin sarki shine maula, shine mataimaki na waɗanda suka yi imani. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم برحمتك ومنك يا أرحم الراحمين. Allah muna roƙonka ka ɗaukaka addinin musulunci. Allah muna roƙonka waɗanda suke kawo, waɗanda suke yaƙan addinin musulunci, Allah ka ruguza su. Allah wannan musifa da muke fuskanta na kashe-kashen musulmi a wannan ƙasa, muna roƙonka Allah ka yi mana maganinta. Waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suke karkashe 'yan uwanmu musulmi a jihar Plateau da jihar Benue, muna roƙonka Allah ka yi mana maganinsu. Allah muna roƙonka Allah ka sallada rundunoninka a kansu. 'Yan uwa kuma waɗanda suka yi rashi daga cikinsu har da shugaban majalisar malamai Malam Ibrahim Khalil, Da 'ya'yansa su suka shiga cikin da aka su ma aka kashe su kisan gilla. Muna roƙonka Allah ka ji kansu, Allah ka karɓi shahadarsu, Allah ka ba mu ahalinsu haƙuri, Allah ka ba mu al'umman musulmi gabaki ɗaya haƙuri. Musulunci aka yi ma da musulmi a wannan ƙasar, ba wani ba. Don haka muna roƙonka Allah ka share mana hawaye. Kuma muna kira ga jami'an tsaro, ya kamata su tashi da gaske akan tabbatar da adalci. Waɗanda suke wannan al'amari ba tun yau ba, sun kasance suna yi tun shekara sama da 40 kenan ana yin irin wannan kisan gilla na musulmi. Amma waɗanda suka yi, ko dai ba za a kawo su ga hukunci ba, ko bayan an hukunta su a ce an yi musu afuwa, suna yawo ana ba su izza. Don haka waɗanda suke 'yan baya suka ci gaba da yin wannan al'amari. Muna roƙonka Allah kai mana magani. Kuma hukuma in ba za su tashi su yi magani ba, to Allah Maɗaukakin sarki zai yi magani. Kuma addu'ar musulmi ba za ta faɗi banza ba. Don haka tun kafin Allah Maɗaukakin sarki ya musanya su da waɗanda suka fi su, su tashi su yi abin da Allah Maɗaukakin sarki zai duba addu'ar bayan Allah da in suka faranta za su yi musu addu'a kan Allah Maɗaukakin sarki ya inganta mulkinsu, domin Allah ya inganta mulkinsu. In ko ba haka ba, Allah ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kuka juya baya, Allah zai musanya mutane ba ku ba, sannan ba za su zamanto tamkar ku ba. Allah kai mana magani. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allahumma anzil alaina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma asqina wa aghithna. Allahumma aghithna. Allahumma asqina ghaythan mughitha ghadaqan jalala nafi'an ghayra darrin ajilan ghayra ajil برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.